Gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Wata kotu a Kano ta yi watsi da ƙarar da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar ta shigar gabanta kan faifan bidiyon dala na tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje. Rundunar sojin Najeriya ta ce ba ta da wani shiri na yunƙurin juyin mulki a ƙasar. Yayin da rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta haramtawa jami'anta amfani da na'urar cirar kuɗi ta POS a dukkan hukumominta. Hukumar Hisba a Kano ta baiwa masu aikata baɗala a jihar wa'adin makonni 2 da su tuba ko kuma su fice daga cikin jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 24 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya Kwastam ta ƙasa ta bayyana cewa za ta ci gaba da sayar da kayan abinci da jami'anta suka kama ga 'yan ƙasar. Shugaban hukumar na ƙasa Adewale Adeniyi ne ya tabbatar da hakan a yau Talata a gaban zauren Majalisar Wakilan ƙasar. Adewale ya ce Shugaba Bola Tinubu ne ya bayar da umarnin sayar da kayan abincin ga masu ƙaramin ƙarfi a ƙasar, bayan kama kayan a lokacin da ake yunƙurin ficewa da su daga ƙasar. Shugaban na kwastam ya ƙara da cewa umarnin na shugaban ƙasa zai taimaka matuƙa wajen magance ƙalubalen yunwa da 'yan ƙasar ke fama da ita a wannan lokaci. Kazalika ya ƙara da cewa za kuma su baiwa kasuwannin cikin gida dama domin su ci gaba da sayarwa da 'yan ƙasar. Shugaban ya halarci zaman majalisar ne domin jin muhawara da majalisar ta shirya akan wadatuwar abinci a ƙasar. Daga cikin waɗanda suka halarci muhawarar ciki har da ministan noma da samar da abinci na ƙasa Abubakar Kyari. A nan kuwa rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa za ta ci gaba da tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya da ƙasar ke kai a yanzu. Shugaban hafsan sojin ƙasar Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ne ya bayyana hakan a yau Talata a yayin taron ƙarawa juna sani da jami'an hukumar a birnin tarayya Abuja. Lagbaja ya ce haƙƙin rundunar ne ta kare dukkan wata martaba da dimokuraɗiyya a ƙasar. Don haka rundunar ta ɗaura ɗamarar ganin dimokuraɗiyya ta zauna da ƙafarta a Najeriya. Hafsan ya ƙara cewa rundunar ba ta da wani yunƙuri da take yi na yin juyin mulki a ƙasar, kamar yadda wasu suke fatan hakan ta kasance a Najeriya. Sannan Janar Lagbaja ya buƙaci jami'an rundunar da su yi aiki tuƙuru a lokacin da suke gudanar da ayyukansu na tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar. Jami'an rundunar wato a nan ma jami'an rundunar sojin Najeriya sun tabbatar da hallaka wani shugaban 'yan bindiga mai suna Mai Kusa a jihar Katsina. Mai magana da yawun rundunar sojin ta ƙasa Manjo Janar Onyema Nwachukwu ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Onyema ya bayyana cewa jami'an sun hallaka Mai Kusa ne tare da yaransa uku a yayin wata musayar wuta da suka yi da su a jihar. Jami'in ya ƙara da cewa jami'an sun kuma sake nasarar ne sun ƙara samun nasarar ne a lokacin da suka kai sumame a ƙananan hukumomin Kurfi da Safana da ke jihar. Wasu majiyoyin tsaro sun bayyana cewa Mai Kusa na ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bindiga da suka addabi jihar ta Katsina, ƙarƙashin jagorancin ɗan ta'adda Modi Modi. Onyema ya ce harin da jami'an suka kai ya tilastawa 'yan ta'addan ficewa daga cikin yankunan da mafakarsu take ciki. Har ila yau sanarwar ta ƙara da cewa jami'an ta bayyana wato jami'an hukumar sun kuma ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda biyu da gidan harsasai uku, har ma da harsasai 65 da kayan sojoji da kuma sauran kayayyaki.
Sannan jami'an sun lalata sansanonin 'yan ta'adda a ƙauyukan Wurma, Shaikawa, Yawato, Yauni, Dogon Marke duk da ke cikin ƙaramar hukumar Kurfi a jihar. Sauran yankunan sun haɗa da Ummado da Zakka da ke ƙaramar hukumar Safana a jihar ta Katsina. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter akan Matashiya TV, ko kuma a Twitter @SMMatashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za kuma ku iya karanta labaran mu a matashiya.com. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Masu kallo, Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim. Ku kasance da Matashiya TV a cikin sabon shiri na musamman, wato Ma'aurata a Ramadan. Shiri ne wanda ya ɗauko al'amuran rayuwar ma'aurata a watan azumi. Za mu dinga tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah, a cikin wannan wata mai albarka domin baiwa ma'aurata shawarwari ta yadda za su gudanar da rayuwar aurensu a watan Ramadan, tun daga farkonsa, tsakiyarsa da kuma ƙarshensa har zuwa lokacin sallah. Kada ku manta, sunan shirin Ma'aurata a Ramadan. Ma'aurata a Ramadan a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna Matashiya TV. Ramadan Mubarak.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta bayyana cewa hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da rashawa ta Kano ba ta da hurumin shigar da ƙara kan faifan bidiyon dala na wato na tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Alƙalin kotun mai shari'a Abdullahi Liman ne ya bayyana hakan a yayin zaman yanke hukuncin kan lamarin da kotun ta yi a yau Talata. A yayin zaman kotun ta ce hukumar ba ta da ikon bincikar Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan bidiyon dalar da ake zargin sa da shi. Kotun ta ƙara da cewa laifin da ake zargin Ganduje da shi laifi ne na ƙasa wanda Attorney General na tarayya ko kuma hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ke da hurumin gurfanar da shi a gaban kotu. Da yake jawabi ga manema labarai bayan yanke hukuncin, lauyan hukumar Barista Usman Umar Fari ya ce za su yi nazari akan hukuncin da kotun ta yanke. Fari ya ƙara cewa za su ƙalubalanci hukuncin da kotun ta yanke a gaban kotun ɗaukaka ƙara kan lamarin. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta ƙasa ta haramta wa jami'an hukumar yin amfani da na'urar cirar kuɗi ta POS a dukkan ofisoshin hukumar da cibiyoyinta da ke faɗin ƙasar. Mai magana da yawun hukumar Olumuyiwa Adejobi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Adejobi ya bayyana cewa shugaban hukumar na ƙasa Kayode Egbetokun ne ya bayar da umarnin dakatarwar. Har ila yau sanarwar ta ce an ɗauki wannan mataki ne bisa yadda mutane ke shigar da ƙorafi akan wasu daga cikin jami'an da ke haɗa baki da masu na'urar ta POS domin cirar kuɗi. Kazalika sanarwar ta ƙara da cewa hakan zai taimaka wajen daƙile cin hanci da rashawa tare da tabbatar da an ɗora jami'an akan hanya ta ƙwarai. Daga ƙarshe sanarwar ta bayyana cewa dukkan wani wato shugaban ofishi da aka kama da karya doka zai fuskanci hukunci. A nan kuwa kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya umarci 'yan daudu da mata masu zaman kansu da su tuba ko kuma su fice daga wato su fice su bar Kano nan da makonni 2 masu zuwa. Sheikh Aminu Daurawa ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a wata fira da aka yi da shi a kafar BBC bayan komawarsa kan muƙaminsa na shugabancin hukumar bayan murabus ɗin da ya yi a ranar Juma'ar da ta gabata. Daurawa ya ce akwai fam da suka buga da wato ga dukkan wanda zai tuba. Zai je hukumar ya karɓa ya cike, daga bisani a ba mutum jari tare da koya masa ƙananan sana'o'i domin dogaro da kansa. Shehin malamin ya ƙara cewa bayan tuban mutum za a mayar da shi garinsu idan ba ɗan Kano ba ne. Malam Aminu ya ce dukkan wanda ba zai tuba ba to ya tattara ya bar jihar domin ba matattarar masu aikata baɗala ba ce.
Wannan umarni na zuwa ne ƙasa da mako guda da yin murabus ɗin malamin daga shugabancin hukumar ta Hisba, bayan wata suka da gwamnatin jihar ta yi wa shugaban hukumar akan yadda suke gudanar da ayyukansu akan masu aikata baɗala. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ke cewa mu kwana lafiya.